Assalamu alaikum masu sauraro. Ko da jin labarin mafarkina sai na ga tsuntsu Hamsil ya yi shiru, ya shiga tunani mai zurfi, daga can sai ya ɗago kai ya dube ni ya ce, "Hakika akwai rikitarwa a cikin wannan mafarki naki, duk da cewa ni ne na fi kowa ilimin fassarar mafarki a duniya a yanzu. Akwai ɓangare ɗaya da na kasa fahimta a cikin wannan mafarki naki. Ɓangaren da na kasa fahimta shine wannan iska da ta zo ta kwashe waɗannan taurari da suka saki farin ciki. Abin da na fahimta da wannan mafarki naki shine za ki sami ɗaukaka mai yawan gaske a nan gaba, amma kuma za ki rasa wani muhimmin abu guda ɗaya. Wani abu da za ki rasa shine na kasa gano shi ko menene. Tabbas za ki baƙin ciki mara tuƙewa idan kika rasa wannan abu." Sa'ad da na ji wannan batu sai hankali na ya dugunzuma ainun. Na dubi aljani Hamsil cikin matuƙar damuwa na ce, "Yanzu ba za ka iya hasashen wannan abu da zan rasa ba? Ka sani cewa a duniya abu biyu ne kacal mafi soyuwa a zuciyata, daga jarumi Harun sai kuma mahaifina. In dai ba waɗannan abubuwa biyu ba zan rasa ba, ba ni da wata damuwa." Aljani Hamsil ya ce, "Ai mafarkin naki baya nuni da cewa za ki rasa abu mafi soyuwa a ranki, amma dai lallai mai matuƙar muhimmanci ne." Ko daga faɗin hakan sai aljani Hamsil ya ɓace ɓat daga cikin kejinsa. Ni kuwa sai na ji na kamu da farin ciki da annashuwa. Ina cikin wannan hali ne ka shigo ka riske ni. Lokacin da Gimbiya Lasmal ta zo nan a zancenta, sai hankalin Sarki Salub ya dugunzuma ainun fiye da koyaushe. Ya ji nadama ta zo masa bisa baro ƙasarsa da mulkinsa don kawai ya faranta Gimbiya Lasmal. Haka kuma sai ya ji ya yi nadamar amincewa da Boka Zaurul Barus a rayuwarsa har ya ɗora shi akan wannan tafarki na zuwa tsibirin Darul Muhuk. Ba komai ne haddasa hakan ba face lokacin da ya ji fassarar mafarkin Lasmal, sai nan take ya ji tsigar jikinsa na tashi. Ya yana a ransa cewa shi ne abu mai muhimmanci wanda Lasmal za ta rasa, don haka sai ya ayyana a ransa cewa lallai rayuwarsa ta zo ƙarshe. Cikin alamar tsananin damuwa Gimbiya Lasmal ta kama kafaɗun Sarki Salub ta riƙe ta ce, "Ya kai abbana, lafiya na ga ka shiga cikin damuwa haka bisa jin labarin mafarkina?" Kurci wannan tambaya sai Sarki Salub ya bushe da dariya yana mai nuna mata alamun rashin damuwa, sannan ya ce, "Ba wani abu bane ya sa kika ga na damu ba face rashin sanin yadda ƙarshen wannan gasar neman auren naki za ta kasance. Ban san kowaye zai zama mijinki ba. Burina shine ki auri mijin da zai ƙaunace ki kamar yadda na ƙaunace ki, kuma ya riƙe ki bisa amana. Fatana shine ko a bayan raina ki kasance cikin farin ciki har izuwa ƙarshen rayuwarki. Ni yanzu babban abin da ya kawo ni wajen ki ba komai bane face ina son ki nemi wata alfarma guda ɗaya a wajen aljani Hamsil. Alfarmar kuwa ita ce ya tsare lafiyarki kuma ya kare ki daga sharrin dukkan maƙiyanmu daga yanzu har zuwa lokacin da za a gama wannan gasa ta neman aurenki." Ko da ji wannan batu sai hawaye ya zubo wa Gimbiya Lasmal, ta rungume Sarki Salub ta ce, "Madalla da mahaifi wanda ke matuƙar ƙaunar ‘yarsa bisa gaskiya." Nan take Sarki Salub ya miƙe tsaye ya yi mata sallama ya nufi bakin ƙofa zai fita. Sai ya juyo ya dube ta a lokacin da ƙwalla ta cika masa idanu ya ce, "Ya kiyata, ki ƙaunaci duk abin da hankalinki ya kwanta da shi, ko da kuwa hankalina bai kwanta da wannan abu ba." Ko da gama faɗin haka sai Sarki Salub ya fice da sauri daga cikin turakar ya bar Gimbiya Lasmal a cikin tsananin damuwa, wasu wasi da tunani. Wannan shine abin da ya faru a birnin Nurul Salam tsakanin jama'ar Sarki Salub da jama'ar su Jarumi Harun. A can tsibirin Darul Muhukwa da la'asar sakaliya Boka Fitinatu Zaman da rundunarsa suka sauka. Inda ce mutum na nan a tsaye a wannan waje ya ga lokacin da su Boka Fitinatu Zaman ke sauka, dole ne ya firgice, ya ɗimauce kuma ya haukace saboda tsananin yawansu da kwarjininsu mai matuƙar kwarjini da ban tsoro. Tamkar gaba ɗayan halittun duniya ne suka taru a wajen. Boka Fitinatu Zaman ya kasance narkeken ƙaton mutum mai tsawo da kauri sosai. Kallo ɗaya mutum zai masa ya san cewa ya cika sadauki, domin gaba ɗayan jikinsa a murɗe yake, ya tara ƙwanji da jijiyoyi burɗin-burɗin a ko'ina a jikinsa. A wannan lokaci Fitinatu Zaman ya yi wata irin gagarumar shigar yaƙi wacce komai dakewar zuciyar jarumi idan ya gan shi ba zai iya tararsa ba. Aƙalla akwai Makaman yaƙi sama da kala 20 a jikinsa, kuma kowanne makami guda ɗaya sai ƙato ya kai ƙato zai iya ɗaukarsa har ya iya sarrafa shi. Su kuwa dakarun yaƙin nasa kuwa kai ka ce ba halittarsu aka yi ba, tamkar zana su aka yi wanda ake buƙatar su, saboda kusan gaba ɗayansu tsawonsu da kaurin jikinsu ya zama daidai. Rabinsu aljanu ne, rabi kuma mutane. Dukkaninsu suna ɗauke da muggan makamai kimanin kala 10 ababen tsoro. Wannan runduna na dira a kan tsibirin Darul Mahuk, sai tsibirin ya yi girgiza kamar zai nutse a cikin ruwa. Gidan Boka Shaddadul Nuzuk ne kaɗai bai girgiza ba, tamkar a sama yake ba a kan tsibirin ba. Saukar wannan runduna ke da wuya, sai Boka Fitinatu Zaman ya yi arba da wannan gida na Boka Haibatul Aslarbu, sai bushe da dariyar mugunta. Al'amarin da ya bai wa sauran dakarunsa mamaki kenan, har shugaban dakarun, wani basamudan aljani wai shi Garmazura, ya matso gabansa ya rasu ne ce, "Ya shugabana, lafiya kuwa kake faman rusa dariya ka? In ce ko ka gano hanyar shiga gidan Shaddadul Nuzuk ne a sauƙaƙe?" Cikin fushi Fitinatu Zaman ya dubi Garmazura ya ce, "Shin makaho ne kai? Ka dubi can ka gani, wani gidan ne aka ƙirƙira a kan wannan tsibiri, kuma ba gidan kowa ba ne face gidan bokan da yake adawa da ni, wanda na kasa gano kowaye har yanzu. Tabbas yau ne ido zai raina fata, domin sai na tarwatsa shi tare da dukkan makamansa, na shafe su daga doron ƙasa." Ko da jin wannan batu sai Garmazura ya kama kalle-kalle da wage-wage domin ya ga gidan, amma wayan bai ga komai ba. Don haka sai dubi Fitinatu Zaman ya ce, "Ya shugabana, ni fa har yanzu ban ga wani gida ba akan wannan tsibiri face gidan Shaddadul Nuzuk." Kafin Garmazura ya gama rufe bakinsa, tuni Fitinatu Zaman ya yi masa ɓarin makauniya a fuska. Garmazura ya baje a ƙasa cikin matuƙar galabaita, bakinsa na yoyon jini, sai ga haƙorinsa guda ya faɗo a kan tafin hannunsa. Fitnatu Zaman ya daka masa tsawa ya ce, "Yaya za ka raina min hankali ka ce da ni wai baka ga wancan gida ba?" Garmazura ya ce, "Ka gafarce ni ya shugabana, iyakar gaskiya ta na shaida maka, amma idan kana shakka ka tambayi sauran dakaru ka ji idan wani daga cikinsu ya ga wannan gida." Boka Fitinatu Zaman ya juya ya dubi sauran miliyoyin dakaru nasa ya ce, "Shin kuma ba ku ga wancan ƙaramin gidan da ke kusa da gidan Shaddadul Nuzuk ba?" Gaba ɗaya dakarun nasa suka yi shiru, aka rasa wanda zai ce ƙala saboda tsoron kada su faɗi ba daidai ba. Tabbas gaba ɗayan dakarun babu wanda ya ga wannan gida face Boka Fitinatu Zaman shi kaɗai. Ko da Fitinatu Zaman ya je, gaba ɗayan dakarunsa sun yi shiru, an rasa wanda zai ba shi amsar tambayarsa. Sai fusata ainihin yunƙura zai narkar da su gaba ɗayansu. Cikin hanzari Garmazura ya faɗi a gaban Fitinatu Zaman ya ce, "Ya shugabana, ka yi mana uzuri, ka tuna cewa ƙarfin sihirinka ya ninka namu sau 1000. Babu mamaki mai wancan gidan ya sihirce gidan nasa yadda babu mai iya ganinsa face irin ku manyan bokaye." Kurjin wannan batu sai jikin Boka Fitinatu Zaman ya yi sanyi ya ce, "Tabbas maganar ka gaskiya ce, aiko yanzu nan zan yi maganin mai wancan gidan ko ma waye." Gama faɗin hakan ke da wuya sai Fitinatu Zaman ya nuni da hannunsa zuwa gidan Haibatul Larbu. Nan take wata irin gagarumar iska ta fito daga cikin hannun nasa ta dira a kan gidan. Gidan ya ƙi rushewa. Al'amarin da ya matuƙar baiwa Fitinatu Zaman da dakarunsa mamaki kenan, domin yau ne karon farko da ya taɓa samun akasi bisa samun nasara. Cikin tsananin fushi Boka Fitinatu Zaman ya sake nuna gidan da ɗaya hannunsa. Gagarumar wuta ta rinƙa zuba a kan gidan, amma sai gidan ya ƙi ƙonewa. Ko da faruwar hakan sai Boka Fitinatu Zaman ya yi.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.